Matakin ɗaukar zaratan matasa da za su taimaka wa ƙoƙarin jami'an tsaro wajen magance matsalar ta'addanci da jihar Zamfara ta daɗe tana fama da ita ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta ɓullo da shi kimanin watanni 4 da suka gabata, sannu a hankali dai ya tabbata, kasancewar an shirya tsaf don yaye rukunin farko na waɗannan askarawa a ranar Larabar nan 31 ga watan Janairun wannan shekara.
Wannan dai ita ce dandalin baje koli da ke kan titin bypass a nan garin Gusau, inda shi ne dandalin da za a gudanar da wannan gagarumin biki na yaye rukunin farko na waɗannan wato askarawan Zamfara, waɗanda gwamnatin jihar Zamfara ta bullo da su da manufar magance matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita. Kamar dai da kuke gani, wannan wuri ya ɗauki harama, kasancewar ana ƙoƙarin kammala dukkanin shirye-shiryen da suka kamata don tabbatar da ganin an gudanar da wannan biki cikin gagarumar nasara.
Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Zamfara, Comrade Manir Ma'azu Haidara, ya ce an kammala dukkanin shirye-shiryen da suka kamata don samun nasarar wannan biki.
Alhamdulillah, kamar yadda kake gani, wannan hilin baje koli na jihar Zamfara ya ɗaya harami. Kusan tsare-tsaren da aka yi an kai ana kashi 98 na kammala wannan shiri da ake yi na yaye wa'annan askarawan Zamfara.
Kwamishinan, wanda har ila yau shine shugaban ƙaramin kwamitin yaɗa labarai na taron, ya bayyana bikin a matsayin wata gagarumar gaba ga faɗi tashin da gwamnati mai ci yanzu a jihar nan ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ke yi na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali don samar da ci gaba mai ma'ana.
Wannan ba ƙaramar nasara ba ce ga wannan gwamnati ta mai girma Dr. Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara. Kuma ina amfani da wannan dama in yi jinjina tare da yaba masa ga irin ƙoƙarin shi na ƙirƙiro samar da wa'annan askarawan Zamfara, wa'anda muke roƙo Allah Subhanahu wata'ala ya sa su zama alkhairi ga al'ummar jihar Zamfara wurin kare rayuka da dukiyar al'umma.
Comrade Haidara, wanda ya kira ga al'ummar jihar nan da su kasance masu nuna halin karamci da aka san su da shi da haba-haba da baƙi, ya kuma buƙace su da su kasance masu bin doka da oda kafin lokaci da ma bayan kammala wannan taro.
Ina kira ga al'ummar jihar Zamfara mu yi ƙoƙari mu yi addu'o'i na musamman domin samun nasarar wannan gagarumin buki da za a yi gobe. Haka kuma mu zama masu karama baƙinmu waɗanda za su zo, musamman waɗanda muka gayyato daga wasu jihohi na Najeriya. Haka kuma mu zama 'yan ƙasa na gari waɗanda suke bin doka da oda domin a ga cewa an yi wannan taro lafiya, an ƙare shi lafiya.
Taron wanda aka shata zai gudana da misalin ƙarfe 10 na safe, ana dai sa ran ya samu halartar ɗimbin muhimman jama'a daga ciki da wajen jihar nan. Jamilu Ibrahim Gusau.